Bismillahirrahmanirrahim. Uwar Gafalallu. Babi na 44. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda da sauri ya ɗago ya dube ta. Wannan shi ake kira da tashin hankali ba a saka masa rana. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Yanzu sallah zai yi tafi asibiti, sai yanzu Junaid yake faɗa mai ga wannan yarinyar ita ma ba lafiya. Har gwara na Inti da dalili. Ita fa ba jininsa ba ne. Kasa cewa komai yayi. Wani shu'umin murmushi ta yi, yanzu ta tabbatar aikin malam zai yi amfani. Bin bayansa ta yi, sai dai kafin ta ƙarasa har ya rufo ƙofa. Duk irin saurin da ta yi, har gudu ta yi, amma bata cin masa ba. Yana shiga lokacin ta tashi tana dafa da mararta. Da yake damun haka take idan tana period, tana ciwon mara sosai. Har jinin ya ɗauke, har zazzaɓi yake saka ta da amai. A hankali ta ce, "Ina wuni?" Bai kula ta ba, sai kallo yake binta da shi sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ya shiga maimaitawa kenan. An zo gabar da zai tsiye ta waye mata. Zama ya ce, "Dawo ki zauna." Cije lips ɗinta ta yi, ta dawo ta zauna. Cikinta na murɗa mata tamkar saukar aradu, haka ta ji ya ce, "Yanzu dai da idanuwanki suka tabbatar miki da fitowar ciki a jikinki. Ni ma suka nuna min, dama wannan ranar nake jira." Da sauri Mufida ta shafa cikinta da yake murɗa mata. Ita ba ta ga komai ba. Bakinta na rawa ta fara cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni da ciki." Tsawar da ya daka mata ne ta haɗiye sauran zancen nata. Hawaye na zuba a idanuwanta, ta rasa ina za ta saka kanta ta ji daɗi. Ita irin ta takaddara ke ne. Bude baki zai yi magana lokacin ya ji ana gyaran murya, alamun za a kira sallah. Da sauri ya tashi, bai ce komai ba, ya fita. Bin bayansa ta yi ta kulle ƙofarta. Daga hannu sama ta tana faɗa wa Allah, domin ba ta sallah balle ta kai mai kukanta. Sai ta zaɓi wannan hanya ce ta fi dacewa ta kai mai kukanta tunda ba ta da tsarki. Kuka take sosai tamkar ranta zai fita. Ta daga cikinta ya fi sau 10, ita bata ga ciki ba. Asali ma a shafe yake kamar yadda ta san shi. Tashi ta yi ta shiga ɗaki kwanta ta yi. Tun wani zazzaɓi ya rufe ta. Bayan an idar da sallah kawai asibiti ya wuce. Bai ma bari an san ya fita ba. Domin jami'an tsaro dole su bi shi su ba shi kariya. Bayan ya isa ya fakin ya fito ta baya. Nan ma ya shiga asibitin, ɗakin da suke shiga. Lokacin kuma likitan da yake kula da ita ya shigo. Mika mai hannu yayi, sai ya kasa gaisawa da shi. Saɓanin da suna gaisawa. Kallon mamaki Ashe ke masa kafin ya yi magana ya ce, "Haba yallaɓai, ai ka fi ƙarfin gaisawa da irin mu." Haɗe rai ya ce, "Saboda me?" "Matsayinka na uban al'ummar jihar nan. To ka cire wannan a ranka. Ka dinga kallo na kamar baya ya mai jiki." Duban ta likita ya duk an saka mata wasu wayoyi a hannu da hanci ya ce, "Da sauƙi tun da muka fito da ita bata tashi ba. Sai nan da ƙarfe 1 za ta tashi insha Allahu." Ajiyar zuciya ya sauke lokacin kuma Anta Aisha da Baba Gaji suka shigo. Hajiya da ke toilet ta fito ta ce, "Aisha, har ka iso? Wato sai da ya faɗa ma ko?" Dan murmushi yayi bai ce komai ba. Likita ne ya ce, "Excellency, ko za ka iya biyo ni office na ɗauko folder ɗin nan na yi maka bayani?" Tashi Ashe yana gyara zaman rigar sai ce, "Me zai hana mu je?" Matsa mai su Baba Gaji suka da yake suna cikin tashin hankali ba wannan barkwancin nata. Shiga ofis ɗin suka yi, bashi kujera zama yi yana jiran me zai ce. Daga wasu folder ya ɗauko ya ajiye, cire glasses ɗin sai yana share gumi ya ce, "Dukan wani treatment da zamu ɗora ta kai mun ɗora ta. Sai dai abin mamaki shine kamar ba abin dokar yadda ya kamata. I'm sorry to say, Excellency. Duk wata allura da muka ɗora ta kai da magani ya zube. Dole sai an sako daga baya. Da tana kan mataki na kusa da ƙarshe. Saboda zaka ga wani zubin tana ɗan motsa jikinta. Ƙafar da ta yi mata nauyi zaka ga tana motsa ta kaɗan kaɗan. Sannan akwai abin da ke damunta a lokacin muna ba ta taimakon gaggawa. Tana kiran Ummi na ta kuma guduwa. Da alama wannan tunani ne ya ƙara jefa ta cikin wannan yanayi.
Kamar ta a ce jininta ya hau sosai, kamar wata mai manyan shekaru. Idan ana so kuma ya zo mana da sauƙi, to a nemo mata wacce aka san ta shaƙu da ita. Za ta iya maye gurbin mahaifiyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya shiga maimaitawa a zuciyarsa. Bai ɗora wa kowa laifi ba face Mufida. Tunda ta shigo rayuwarsu komai yake lalacewa. Ga sha dalilin zuwar ta isa rashin lafiyar ta ya dawo. Farko, tamkar ba a taɓa yin komai ba. Ai da bata damu ba, ganin Mufida take cewa ummi na. Da ƙyar iya cewa, "Doctor, insha Allahu za mu bi duk abin da ka saka. Amma ko za mu iya fita da ita waje, saboda na ga kamar nan abin ya gagara." Ɗan murmushi yayi, daman ya san haka za ta faru. Saboda ba tun yau yake cewa ko zai fita da ita ko za ta dawo kamar da. Ya ce, "His Excellency, duk inda kuka kai ta maganar ɗaya ce. Abin ya zo mana da sauƙi tunda mun gano musabbabin waɗawarta wannan yanayi. Sai kuma a kiyaye domin samun lafiya. Akwai marasa lafiya da dama waɗanda suke kwance a gadon asibiti, amma ba a gano matsalarsu ba balle a yi musu magani." Haka ne, Allah ya taimaka. Aisha ya faɗa haka yana ƙoƙarin tashi. Dakto ɗin ne ya ce, "Amin ya Allah." Sallama ya mai ya fita kai tsaye ɗakin ya koma. Duk suna zaune sun rabka tagumi. Zama ya Hajiya ce ta ce, "Ka ga abin da ya faru ko? Sakamakon taurin kanka. Ban ga me yarinyar nan za ta yi wa Inti ba har ta cutar da rayuwarta. Amma ka ƙi. Don dole ta tattara ta bar maka ‘yarka. Gashi ita waccan matar so ɗin tun da ka aure ta ko daidai da rana ɗaya ta zo ta ga lafiyar Inti ba ta yi ba. Saɓanin da da ta ribace ku da tana son ‘yarka." Ƙasa ya da kansa bai ce komai ba. Har ta gama faɗanta ya ce mata ta yi haƙuri, zai gyara. Dan ne fushinta ta yi ta ce, "Kamar gaske za ka gyara. Haka kullum kake cewa. Wallahi ina ji makaranta haƙƙin baiwar Allah nan zai kama ka. A lokacin kuma ita za ta yi maka tawaye. Don abin da ke baka dariya wata ran kuka zai baka. Don haka tun wuri ka nutsu." Anta Aisha ce ta ɗora da cewa, "Ni wallahi ban ga laifin yarinyar nan ba. Da su da Alhaji suka saka mata karan tsana, ba mamaki zuba gubar ma da aka yi duk a cikin shiri ne. Kuma insha Allahu akwai ranar tonuwar asiri. Kowa zai san waye aikata." Bai ce mata komai ba, shi wallahi mamakin su yake. Yawa wanda aka saka musu tuwo a idanuwa da ƙwalƙwalwa. Sun kasa fahimtar wace ce yarinyar nan. Shi fitar ranar da likita ya shaida mai tana da ciki ya ji ta fice mai are. Komai yana yi ne ba a san ransa ba. Sai dai idan bai yi hakan ba yana ganin zai iya rasa ransa. Wato ka maida mu 'yan iska shine kai shiru ko? Hajiya ta faɗa tana kaife shi da idanuwa. Dago idanuwansa ya ce, "Ki yi haƙuri. To wace shawara ka yanke? Ka ji dai abin da likita ya ce. Dole sai an ɗauko Mufida ta zauna da ita." Da sauri ya ɗago ya ce, "To zan saka a kawo ta." Da sauri Anta Aisha ta ce, "Haba Ash, yawa ba matarka ba? Za ka saka a ɗauko ta, kai meye ba za ka ɗauko ta ba?" Tashi ya yi ganin suna so su sanya mai ciwon kai ya ce, "Zan tafi, zuwa anjima zan dawo." "Ok, Allah ya kai mu," cewar Anta Aisha. Ita kuwa Hajiya ƙala bata ce mai ba. Ganin ta mai shiru juyawa ya ce, "Hajiya, na tafi." Ba tare da ta kalli inda yake ba ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya." "Amin ya Allah," ya ce. Fita ta inda ya shigo ta nan ya fita. Haka shiga cikin gidan ma da zai yi kai tsaye fat ɗinsa ya wuce. Saka key yayi ya buɗe ya shiga. Ya mai da ƙofa ya rufe, ransa wani irin tafasa yake. Allah Allah yake ya gansa a gaban ta yau, wallahi sai ta faɗa mai uban waye mata ciki. Yana shiga ya fara dube-dube, sai dai ba ta falo. Shiga bedroom ɗinsa ya duk da baya tunanin tana can. Saboda bai taɓa zaton tana kwanar mai a ɗaki ba. Yana shiga ya hango ta ta cure guri ɗaya. A hankali yake jiyo sautin kukanta. "Ki." Ya faɗa haka cikin wata irin kausassiyar murya. Cikin zafin nama ya fusgo ta. Faɗuwa ƙasa ta yi tana sakin kuka. Nuna sai da ɗan yatsa ya ce, "Wallahi idan biki faɗa min wanda ya miki ciki ba sai na fasa kanki da bindiga." Da sauri ya ƙarasa gurin wata loka. Duba wani key yayi ya buɗe wata loka, sai ga wata. Kawai password ya saka. Tuni ƙofar ta buɗe. Ɗauko pistol ya rufe, ai ido huɗu sai da bindigar nan ta sume. Ƙarasowa ya saboda bai san mata suma ba. Taɓa ta yi sai dai gani yayi ta waɗi. Buɗe firij ya ɗauko ko water bottle ya buɗe murfin.
Sheƙa mata ya a fuska, ihu ta saka tare da sakin wani tari domin ba ƙaramin gigita ta yi ba. Jan stool ya yi ya zauna ya ce, "Tun yaushe nake bin ki ta lallami ki faɗa min? Na lura idan ban bi ki ta yadda kika zo min ba, ba za mu daidaita ba." Ajiyar zuciya ta sauke, bakinta na rawa ta ce, "Kai ne." Da sauri ya nuna kansa ya ce, "Ni kuma?" Kai ta gyaɗa domin ba ta da wata mafita da ta wuce wannan. Ba ta taɓa sanin wani ba, haka zalika shi ma da yake romantic da ita ba ta biye mai, hasali ma ba so take ba. To sai dai a haka ta samu ciki. Tana cikin wannan tunani ne ya ɗauke ta da lafiyayyen mari ya ce, "Ni sa'an wasan ki ne? Wato wuyanki ya isa yanka ko? Shine har kike iya kallo na ki faɗa min wannan kalmar?" Ja da baya ta yi tana kuka, a fusace ya ɗauko wayarsa. Danne danne ya shiga yi, tsawa ya daka mata ya ce, "Amsa." Karɓa ta yi, hannunta na rawa, bakinta na zub da jini saboda ya fashe a marin da ya yi. Zaro ido ta yi, jikinta ne yake wani irin rawa sakamakon abin da ta gani. Hannunta na rawa ta jefar da wayar. Allah ya taimaka akan kafet ta waɗi. Kai ta shiga girgiza, abin da ta gani ba ƙaramin shock ya haifar mata ba a ƙwaƙwalwarta. A jikinta idan ka cire ƙirjinta da yake kaiwa yana komowa, komai ya tsaya cak. Haka tunaninta ma. Ko ƙarasa ganin bidiyo ba ta yi ba, tabbas wannan fuskar ta ce. Amma ba gangar jikinta ba. Bidiyo ne suna aikata masha'a da wani namiji. Gangar jikinsa kaɗai ake iya gani, ita ce fuskarsa. Cikin ɗacin rai ya rintse idanuwansa. Tuni jijiyoyin kansa suka yi raɗa-raɗa, fuskarsa ta yi ja. A duk lokacin da ya tuna wannan abin yana tsintar kansa a cikin wani hali. Tashi ya yi ya ɗauki wayarsa ya tura a aljihu. Ya juya bayansa ya ce, "Me kike zato game da wannan bidiyo? Kin je kin aikata abu baki taɓa zaton abin zai fito ba. Shi daman Ubangiji yana yi wa mutum talala ne. Duk abin da kake aikatawa ne na saɓon Ubangiji. Akwai ranar da zai bayyana ka. Wane baya kike tsammanin bari bayan kin yi lulluɓi da fatar biri? Da farko na yi zaton ke kaɗai ce ta gari. Duba da inda kika tashi, ashe ba haka ba ne. Kin ɓoye mana mugun halinki. Kin siyo sabuwar fuska kin aza a take fuskar. Daman taya a ce duka gari na aikata laifi, a ce mutum ɗaya shine baya yi? Dole halin su ya shafe shi, ko baya yi ya koma yana yi. Don haka ba wata kwana-kwana da zaki yi min. Na san komai, saboda saurayinki shi ya turo min wannan abin, ya kuma ce akwai cikinsa a jikinki. Wallahi da ba don gudun halin da Hajiya za ta shiga ba." Kasa magana ya juyo ya ce, "Sai na datse igiyoyin aurena da ke kanki. Ni ba mazinaci ba ne, kuma ba na so ko hanya ta haɗa ni da mazinaci. Na tsane ki, ba na ƙaunar ganin wannan mummunar fuskar taki." Da sauri ta toshe kunnuwanta cikin wani irin yanayi mai wuyar fassarawa ta ce, "Na rantse da girman Allah ba ni." Da sauri ya katse ta, bata ida faɗar abin da za ta faɗa ba ya ce, "Ke, kar ki kuskura ki ƙara kanki wani zunubin. Ke kin san girman Allah ne da kike faɗarsa? Da kin san darajar kanki da girman Ubangiji, da irin darajar da Ubangiji ya yi miki, da baki saka kanki cikin baƙar taska ba. Yanzu ina kuɗin da kika samu, suna ina? Babu. To duk wani abu da aka samu ta hanyar saɓa wa Ubangiji, to sunansa asara, domin ba ta hanyar Allah aka same sa ba." Da ƙyar take iya fusgar numfashi. Dafa gado ta yi, idanuwanta sun kaɗa sun yi ja. Roƙon Ubangiji take ya amshi ranta ta huta da wannan rayuwa. Wannan wace irin ƙaddara ce? Sai abu ya zo daidai sai ya ƙara caɓewa. Mai da pistol ɗin sai ya fita. Ba ƙaramin wani hali ta shiga ba. Rufe idanuwanta ta yi ta daɗe a haka. Sannan ta zame ta kwanta, hawaye na bin fuskarta. Tamkar an tsikare ta. Ta tashi a galabaice ta shiga toilet. Dafa sink ta yi tana kwara uban amai. Wannan kenan. Duk wani abu da Momi ta ce ta yi haka ta yi. Zama ta yi tana jiran ɗaukewar jini. Bayan ta gama sheƙa wa Ash girki. Kowane matsawar agogo akan idanuwanta. Tashi ta yi ganin kamar ba shi da niyyar zuwa. Tashi ta yi ta gyara zaman rigarta. Tafiya ta fara ta murɗa handle ɗin ƙofar. Shi kuma lokacin ya turo. Buge mata goshi da sauri ta dafe goshinta. Tana ja da baya, kukan shagwaɓa ta saka. Ƙarasa shigowa yi.
Ya daga gurin da ta dafa ya ce, "Sannu." Kai kurum ta daga mai ta narke fuska ta ce, "Tun da nake jiran ka, ko abinci na kasa ci. Har lokacin lunch ya wuce amma baka zo ba. A gaskiya ka rage ganin mutanen nan. Kowa sai ya ɗauko tsohuwar alaƙa ya taho." Bata san ransa a ɓace yake ba da ta shiru da bakinta. Bai ce mata ƙala ba, ya wuce ya barta. Da sauri ta rufe ƙofar ta koma falo. Sai dai baya falo. Ɗakinsa ta bisa har ya fara ƙoƙarin cire kaya. Da alama ruwa zai watsa. Ƙarasawa ta yi ta langwabar da kai ta saka hannunta a ƙirjinsa. Take zagayewa a hankali ta ce, "Na haɗa maka ruwan wanka idan ka fito, ga abincinka nan." Cikin wani irin yanayi ya riƙe hannunta ya ce, "A yanzu ba zan iya cin abinci ba." Cire hannunta ta yi ta fara shafa sajensa zuwa gemunsa. Cikin wata irin kasalalliyar murya ta ce, "Saboda me? Na ga kana cin abincin Mufida, ko nawa ne ba daɗi? Ka faɗa mini na gyara, amma ba adalci ka dinga cin nata baka cin nawa." Lokaci ɗaya fuskarsa ta ƙara hargitsewa. Wani irin buga ƙirjinta ya yi, saboda duk wannan abin da take ƙarfin hali ne. Ba annuri ko ɗaya a fuskarsa. Ture hannunta ya shiga toilet. Zama ta yi a bakin gado ta saki ajiyar zuciya. Tagumi ta yi irin ta ɓaci. Duk abin da suka yi ta lura yana ƙoƙarin tashi a banza. Wannan shegiyar yarinya ita ke wargaza mata komai. Ta zame mata ƙadangaren bakin tulu. Tana cikin wannan tunani bata san ya fito ba. Sai jin motsinsa ta yi, da sauri ta fito tana ƙoƙarin karɓar tawul ɗin hannun ta ce, "Kawo na taya ka." Ganin ba ita ta karzo man ba, sannan bai kamata a komai ba yana nuna mata iyakacinsa. Wannan zance ne na wani sashi daga cikin zuciyarsa. Ba shi da wani zaɓi na kaucewa wannan tunanin. Sai ya sakar mata, goga mai jiki ta fara ta da aika mai saƙo. Hannu ta saka akan mararsa za ta kunce ɗaurin da ya yi da tawul. Da sauri ya saka hannu tare da juyawa ya fara tafiya. Gaban dressing mirror ya isa, jan stool ya zauna. Ɗaukan cream yayi yana shafawa. Fita ta yi can sai ga ta da tray ɗin abinci. Ajiyewa ta yi ta marairaice fuska ta ce, "Please sweet, ko kaɗan ne ka ci. Bai kamata kana wasa da cin abinci ba. Ko don lafiyarka kana so ulcer ta kama ka ko wata cutar ta daban. Idan ran mutum ya ɓaci ambaton Ubangiji yake yi. Ba wai baka sani ba, a'a, tuna maka nake. Bai kamata kai fushi da abinci ba tunda ba shi ya ɓata maka rai ba. Matakin da ya dace zaka ɗauka akan abin da ya ɓata maka rai. Duk da ban san komi ba, amma ba a zama da abu a cikin zuciya. Kaga kai shekarunka sun ja, dole ka fara cire wasu abubuwa a rai domin gudun samun matsala. Allah ya baka haƙuri idan ranka ya ɓaci." Jiran sa yayi ya ɗan yi sanyi. Ko yaya ne ta nuna mai kulawa. Tashi ya saka kayanta, ɗaukan tufa ya ce, "Iya wannan ma ya wadatar da ni, bacci nake ji. Ko za ki iya bani guri?" Da sauri ta kalli warmer ɗin abincin da ta kawo mai ta ce, "Babe, wannan fa ba za ka ci ba, mai tufa ɗaya za ta yi maka." Ta faɗa haka gabanta na waɗuwa. Tsoronta ɗaya kar ya ƙi ci komai ya dawo baya. Zama ya ce, "Kar ki damu, zan ci idan na tashi daga bacci. Yanzu so nake na huta. Okay, ko na zo na taya ka hutawa?" Ta tambaya tana mai wani kallon ƙasa-ƙasa. Murmushi yayi ya ce, "Bar shi, na gode." Zama ta yi tana shafar kafaɗarsa ta ce, "Na so a ce yau mu raya daren nan cikin kyakkyawar soyayya wacce za ta kai mu ga haifar 'ya'ya na gari, mu ba su kyakkyawar tarbiyya. Don Allah baka tunanin mu samawa da Inti ƙanwa? Ko da yake ga antina nan ta riga ni, sai dai fatan Allah ya raba su lafiya." Ransa ne ya ƙara ɓaci zan cancan cikin Mufida. Don haka ya yi ƙoƙarin danne temperature ɗinsa ya ce, "Okay, yanzu bacci zan yi, kin samu lafiya ne?" Gabanta ne ya waɗi domin ko yanzu tana jin zubar jini a jikinta. Amma sai dai fuska ta ce eh. Tashi ya wanko bakinsa ya dawo ya ce, "Allah ya ƙara lafiya." "Amin ya Allah," ta faɗa tana kashe kwan ɗaki. Juyowa ta ce, "Sai ka tashi, ka huta lafiya." Bai ce mata komai ba, ya ja blanket tare da shafa addu'a. Sai dai ina, bacci ya ƙi zuwar mai. Domin ganin komai yake tamkar akan idonsa yake faruwa. Anya kuwa zai iya jure zama da yarinyar nan? Ko ya rubuta mata takardarta? Yanzu idan ta haifi abin da ke cikinta ya sunansa? Dole fa da sunansa zai dinga amfani. A lokacin kuma ba wanda zai yadda ba nasa ba ne.
Da wannan zancen zuciya bacci ya awon gaba da shi. Kiran wayarsa ne ya tada shi. Glasses ɗinsa da ke kan bedside lamp ya ɗauka. Ganin sunan hajiyarsa, da sauri ya ɗaga yana zuro ƙafafuwansa ƙasa. Bai kula ba ya ɓarar da abincin da Ni'ima ta kawo mai. Bai tsaya duba ba ya ce, "Hajiya, assalamu alaiki. Barka da yamma, ya mai jiki?" Daga can ɓangaren Hajiya ta amsa sallamar ta ce, "Barka dai, alhamdulillah. Ya na ji ka shiru, ko wani ka saka a kawo Mufida? Yarinyar nan ta kusan tashi. Kamata ya ce tana tashi ta ganta." Dafe kan sai da lokaci ɗaya sara mai ya ce, "Ga mu nan tawowa." To masu saurari, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.